Da shi wannan kasuwan take fuskanta.
Ok, so me yasa gwamnati ta sa dokan dakatar da kasuwancin P2P a yanzu?
Eh, a taƙaice dai su gwamnati wani lokacin za su yanke doka ba wai suna bin ra'ayin jama'an da suke mulka ba ne, kawai suna ɗauko dokan ne kai tsaye su ɗaura ta, ba su san ya dokan zai affecting ɗin su masu wannan kasuwancin ba. So abin da ke faruwa shine su gwamnati suna tunanin cewa shi wannan kasuwancin da muke na P2P yana sa darajar naira tana karyewa, darajar dala kuma tana hawa. To wani ɓangaren zan iya yarda da gwamnati, to wani ɓangaren kuma ba zan iya yarda da gwamnati ba. Saboda me? Ai kasuwa ne na su waye suke bayarwa kuma su waye suke karɓa. Dole idan wa'inda ake suke siyan dalan sun fi wa'inda suke sayarwa yawa, dole dama farashi ya canja. Wa'inda kuma idan su ne masu bayarwan sun fi wa'inda suke siyan yawa, dole dama farashi ya koma ƙasa. Su gwamnati kawai ya kamata a ce a kodayaushe sun zama regulatory body ne, sai su kasance suna tantance yanayin yadda ya kamata a ringa wannan kasuwancin, amma ba kawai rana tsaka ba su ce kawai sun haramta kaza, kuma sun san wannan abu ne wanda gwamnati ba za ta iya daina kasuwancinsa ba. So abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi shine ta nemo hanyoyin da ita ma za ta shiga wannan harkar ko kuma yadda za ta kawo gyara a cikin wannan harkar, amma ba wai kawai ta yanke abin kai tsaye ba.
So meye amfanin dokan, wani amfani dokan ya kawo wa al'umma masu amfani da su wannan kasuwancin da kuma sauran jama'a dai?
To gaskiya mu wannan doka bata mana amfani ba, mu 'yan crypto, maganar gaskiya ne. Mu kan gaskiya wannan dokan bata kawo mana wani ci gaba ba, sai dai ma ci baya. Amma ita gwamnati tana ganin wannan dokan ya kawo mata ci gaba saboda tana ganin darajar naira zai hau, darajar dala kuma zai karye. To abin hanzari ba gudu ba, bayan wannan dokan da gwamnati ta saka, hakan bai hana dalan ta ci gaba da tashi ba. Hakan yana nufin cewa wannan dokar ba ita bace ta sa kasuwancin P2P, ba shi ba ne ya janyo dala take hawa. So abin da ya kamata gwamnati ta fuskanta kenan, tunda duk da sun saka dokan, hakan bai hana dalan tashi ba. Ya kamata a ce tunda sun saka dokan, ai sai dalan ta fara karyewa, nairan kuma ta ci gaba da tashi, amma kuma haka bai faru ba. Sai kasance kuma dalan ta ci gaba da hawa, ita kuma nairan kuma ta ci gaba da lalacewa. Kun ga hakan yana nufin cewa gwamnati ta yi gaggawa wurin saka wannan dokan ba tare da ta san dalilin da ya sa dalar nan kuma ba magana ma ba tare da gwamnati ta sani ba. Gwamnati duk abin da yake faruwa a ƙasar nan gwamnati ta sani. Abin da yake sa dalar ta hau gwamnati ta sani. Saboda babu yanda za a yi a ce ƙasar da tana shigo da kusan komai, kusan komai kawowa ke daga ƙasar waje. To dole demand dama na dola ta yi yawa ne. Dole ma masu buƙatan dola su fi yawa ne. So gwamnati ta san yadda za ta yi ta kawo ƙarshen wannan matsalar, amma ta ɗauki masu kasuwancin cryptocurrency maybe a matsayin abokanan gabanta, kuma ba haka ba ne. Masu kasuwancin cryptocurrency muna yin shi ne saboda yau da kullum da kuma taimakon kanmu da kuma rufawa kanmu asiri, amma ba muna yin shi ba ne don mu wai a don mu yi fito na fito da gwamnati ba, fito na fito da gwamnati. Amma ita gwamnati ya kamata ta fahimci cewa akwai yanayin dokokin da ya kamata ta sa wanda bai kamata a ce ta sa sun yi tsauri ba. Ya kamata ta kalli abin da fuska biyu, da yanayin yadda jama'a suke amfana da shi da kuma yanayin yadda jama'a, halin da jama'a za su faɗa idan aka daina wannan kasuwancin. Mutane da yawa sun samu abin yi sakamakon wannan kasuwancin. To yanzu aka ce gwamnati ta dakatar da wannan kasuwancin, mutane da yawa za su rasa abin yi. So gwamnati suna so kowa ya koma ɗan ta'adda ne? Wannan kun ga ba daidai ba ne. Mutum ne ya samu abin da zai taimaki kansa, kuma yau an zo an ce kar ya yi, me ake so ya yi? Sai ya dawo ɗan ta'adda kenan ko?
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifcewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke ka sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.